Rahotanni sun tabbatar da cewa Seaman Abbas ba zai tsira da ko sisi a cikin kuɗin aikinsa ba, domin kuwa kotun gidan soja ce kawai take iya korar mutum daga aikin soja, kuma idan an yi dismiss ɗinsa babu wani kuɗi nashi da za a basa wanda ya zama haƙƙinsa. A yanzu haka Seaman Abbas zaman da ya a gidan gyaran hali na tsawon shekaru 6 babu wani albashi da gwamnatin Najeriya ko kuma hukumar sojojin ta ƙasar da za ta ɗauka ta bashi. Domin kuwa a yanzu haka ba zai ci gaba da aikin sojan ba, an yi dismiss ɗinsa, sai dai ya je nemi wata sana'ar daban a waje. Kamar da kuka sani dai, a yau ɗin kuma Brekete Family sun sake yin hira da matar Seaman Abbas ɗin da kuma Seaman Abbas ɗin kansa, inda kuma matar ta Seaman Abbas ta fashe da kuka take yi wa al'umma godiya tattare da gudunmawa da suka basu har aka samu mijinta ya fito. Wannan cikakken rahoto da muka kawo muku, Brekete Family sun sake yin zazzafar hirar da su ne a safiya irin ta yau, inda kuma gidan jarida na BBC Hausa suka je suka yi dogon bincike akan lamarin.